Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin suratul Quraish. Ga abin da Shaf daga ne Annabi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 159, babu sini, babu da yake magana akan harfin sini, yake cewa duk wanda ya ga yana karatu a cikin suratul Quraish, ya ga ya karanta ta duka ko wani abu daga cikinta, ko ya ga ba shi ke karatun ba, saurare yake yi, yake cewa lallai wannan yana nuna cewa aikin hajji zai tafi. Idan kuma ma'abuci shiriya ne, mutumin kirki, to lallai zai ƙara samun ci gaba akan haka. Idan ba mutumin kirki ba ne, za a azurta shi amma ba zai gode ma Allah ba. Ko kuma aka ce a'a, zai zama mai haɗa tsakanin zuciyoyin mutane, kuma zai riƙa ciyar da mabuƙata, zai samu arziki ba tare da wahala ba cikin bulus, kuma zai samu riba da yawa a cikin tafiyarsa wadda ya nufi. Jama'a, muna yi muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi. Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki.